Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoya masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da kasancewa a cikin ci gaban wannan wato wasiƙu farantar masoya. Wasiƙar farantar masoya za mu shiga kashi na uku domin daɗaɗawa masoya. Kada ku manta, idan wannan shine farkon zuwan ka, kai haƙuri ka danna min subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙawa domin samun waɗansu daɗaɗɗen karatuttukan mu na soyayya. Ba iya wasiƙu muka tsaya ba, za mu zo har yanayin da za a yi zamantakewa. Yanzu dai kai tsaye bari mu shiga cikin wasiƙar tawa, inda za mu ci gaba da jin yadda wasiƙun suka kasance. To, wasiƙa ta gaba dai Ummi ne ta tura wa sahibinta Faisal domin ya gaya masa cewa ya riƙe mata alƙawarin soyayyarsu, kamar yadda za ku ji. Ba tare da ɓata lokaci ba dai tuni wasiƙar ta shiga cikin wayar Faisal, inda take ce masa: "Assalam masoyina, alƙawari dai kaya ne, don haka ina roƙa mana Ubangiji Allah ya bamu ikon sauƙi nauyin da ke kanmu. Ni dai na san babu mai raba mu da kai sai dai Allah, don haka ni taka ce har iya ƙarshen rayuwarka." Wato Ummi. Wannan saƙo ta tura shi ne domin ta tunatar da shi cewa ya sani cewa alƙawari ne a tsakaninsu, don haka ya kula da shi. Sai kuma wasiƙa ta gaba inda za mu ji wato Munirat da Shamsuddin yadda tasu wasiƙar ta kasance. To, na ji kamar dai yadda wasiƙa take tafiya: "Na ji daɗin da kika riƙe alƙawari na, yanzu kam na daina kwankwanto a kanki, na san da cewa ba za ki canja ra'ayinki a kaina ba. Ashe dai har yanzu mahasada ne suke so su raba mu. To Allah yana tare da mu, kuma Allah yana ganin su. Ni dai fata na ki kasance da ni har iya ƙarshen rayuwanki. Daga abun begenki Shamsuddin." Wannan ita ma wasiƙa tunatarwa ne akan riƙe alƙawari. Sai kuma wasiƙa ta gaba inda za mu je mu ji yadda Lawan da shi da Hasna'u su kasance. Ina yake cewa: "Ina nan cikin kogin soyayyarka. Ina son in tabbatar maka da cewa ba zan iya cire sonka a cikin zuciyata ba. Da a ce ka san abin da ke cikin gurbin zuciyata game da soyayyarmu da nake yi maka, to da babu abin da zai hana ka yi gaggawar amince min da ka bani amsar kai ma kana sona. Daga mai son ka Hasna'u." To yadda ita ma saƙon tashi ta kasance, saƙon nata zuwa ga sahibin Talab. Sai kuma saƙo na gaba inda Bello ne shi ma da masoyiyar tasa. "Bello, na yi farin cikin kasancewarka masoyina. Bello, kai ne wanda nake kwana da tunaninka. Hakanan in na farka daga bacci sai na ga ina tunaninka. Ina kokwanton ban taɓa son wani ɗa namiji ba a duniya kamar ka. Da fatan za ka riƙe alƙawarina masoyina habibina. Daga mai ƙaunarka Mufida." Hakika wannan soyayya ta yi. To sai kuma inda mai take yake cewa: "Soyayya ruwan zuma ce, tana da zaƙi, tana da ɗanɗano, amma kuma tana zamowa kamar ruwan maɗaci. To Allah ya raba mu da ɗacin soyayya, mu dai Allah ya sada mu da daɗinta." Sai wasiƙa ta gaba inda Suhaima ita ma ta cewa: "Na gamsu da amsar da kika bani. Hakika na yi farin ciki da kika yarda da ni a matsayin masoyinki. Da sannu za ki same ni mai riƙe alƙawari da soyayya, ke dai ki kasance tare da ni, Suleiman." Sai kuma wasiƙa ta gaba inda Aminatu take cewa: "Kullum kwanan duniya son ki ninkuwa yake ƙara yi a cikin zuciyata. Shin ma kuwa akwai ranar da za ta fito ta faɗi ba tare da na yi tunaninka ba adadi ba? Gaskiya babu. Ni dai ina son ka amince da ni fitilar zuciyata. Ibrahim Bello, ina son ka, ina ƙaunar ka." Wasiƙa ana ta ƙare, sai kuma wasiƙa ta gaba ina mashi kashi na huɗu. Mun gode.